السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبدي ورسولي محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da haɗuwa a wannan wuni na Juma'a mai albarka a kuma wannan masallaci Masjidun Rahman. Yau 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, 15 kenan ga watan huɗu, shekara ta 2022. Jiya mun kwana akan aya ta 18 a Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma Suratul Qital. Yau kuma za mu ɗora daga nan zuwa inda Allah ya ba da iko. Fa'alam annahu la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani ya kai mai karatu da wanda ake karanta ma da duk wanda wannan sako zai kai gare shi cewa la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Wannan ita ce kalmar da tafi kowace nauyi da girma a wurin Allah, kuma a kan ta ne Allah ya gina sammai da ƙasa da halitta. A kan ta da ya yi mutane da aljannu don su shaida cewa la ilaha illallah, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Da haka sai Allah ya ce manzonsa, ka san wannan kalma, kuma ka san ma'anarta, kuma ka kudurce ta, ka yarda da ita, cewa duk wanda ake bauta ba ba Allah ba bai cancanta ba. Amma wanda ya cancanci bauta shine wanda shine ya halitta. Yanzu ko bayi da ake saya da kuɗi, ka je ka sayo bawa da kuɗinka, sai ya zo yana hidimar gidan maƙocinka yana barinka, kana ganin ya maka adalci? To yanzu ai babu bauta, ba mu iya suranta wannan ko? To kai ne sai ka je ka ɗauko ma'aikaci. Misali, kana da makaranta, kana son karantarwa, ina aka fi samun ƙwararrun malaman Ingilishi? Sai aka ce maka ka tafi Ibonyi, suna can graduates na English ba su da aiki. Sai ka je ka kwaso guda 20 ka to da su, sai ka zuba su makarantarka. Ƙarfe 8 ko da ka diba babu ko guda. Suna ina? Sai ka ce ai makarantar makwacin ka ke dan zuwa, suna dan part time. Ƙarfe 8 da safe. Kana ganin sun maka adalci? Ba fa halitta suka yi ba, kawai ɗauko suka yi, ba kai ma ka ba su ilimin ba, da abin suka gani su kuma haka ba. Amma da yake suna ƙarƙashin ka suka yi ma wata hidima ba ka sai ka ji ba. To matakka wadda ka auro, sai ka zo da magriba ka kwaɓe riga, ka gyara zama kan tebur, ina abinci? Sai ta ce wallahi ya haƙuri, yau maƙocinmu ni ga alamu yana jinwa, sai ni kai mishi. Ina ganin da akwai rigima ko? To fa da girman ta ka ganta, ko ba haka ba? Da za ka aure ta sai da ka biya sadaki, sannan zaman yarjejeniya ne, gobe kuna iya rabuwa. In ma ta ce ba ta zama da kai, akwai da za a yi rabu. Amma tare da haka ganin tana ƙarƙashin ka, ta yi sabisin wani ba kai ba, sai ka gaba ta maka adalci ba. To ina ga wanda shi ya ƙago ka kuma ya faɗi don ka bauta mishi ya ƙago ka, sai ka ɗauki wani abin bauta ba shi ba, ka yi masa adalci? Ka nemi a zauna lafiya? Shi yasa duk ukubar da Allah ya yi wanda ba musulmi ba, wanda bai yadda da kalmar shahada ba, to Allah bai zalunce shi ba. Kuma shi yasa ya ce yana iya yafe komai amma banda wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Don haka duk wata da'awa da Allah ya aiko a yi duniya, to kan wannan ta ginu. Fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu wani wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kuma sai ya hada da wastaghfir li dhanbik, ka nemi gafarar zunubinka. Sai Allah ta'ala ya hada kalimar shahada a nan Da istighfari. Su ko kalmomi ne biyu waɗanda babu abin da kai ya kai nauyinsu, babu abin da ya kai darajarsu da girmansu. Alhafiz Ibn Kasir ya kawar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aiki da wannan aya, yadda yake yawan furta la ilaha illallah da yadda yake yawan istighfari, har ya kawo hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana ce: Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alam bihi minni, Allahumma ighfir li hazli wa jaddi wa khata'i, hazli wa jiddi wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Allah ya ce manzo ka nemi gafarar zunubinka, ka tabbatar da tauhidi, sannan ka nemi gafarar zunubinka. Sai ga manzo Allah ya ce: Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alam bihi minni. Ya Allah, ka gafarta mini inda na yi kuskure da inda na yi wauta da inda na faifaye da abin da kafi ni saninsa. Me ya rage kenan? Sannan ya ce: Allahumma ighfir li hazli wa jiddi wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Allah, da inda na yi laifi ina wasa, da inda na yi laifi da gaske nake, da inda na yi kuskure, da inda na yi ganganci, duk wanda daga wurina ne, Allah ka yafe mu. Iyaki a'ni wasma'i ya jara. In dai manzo Allah zai nemi gafarar zunubi, waye bai dace ya nemi gafarar zunubi ba? Waye fi kusa da ya zan baya da zunubin? Wa Allah ya ba tabbacin kuma in yana da shi ya yafe masa? Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ga shaida, gabanka da bayanka mun wanke ka, inji Allah, baka da zunubi, in akwai shi an yafe ma. To amma gashi yana kai goshinsa ƙasa, yana roƙo Allah gafara, yana tawalu, yana: Allah, da inda na yi kuskure, da inda na yi da gangan, da inda wauta ta kama ni, da inda na yi da jahilci, ya Allah, da inda na bayyana, da inda na ɓoye. Kamar yadda ya zo a Bukhari, a ƙarshen sallah annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam: Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni, anta ilahi la ilaha illa ant. Ya Allah, ka gafarta min abin da ya wuce da wanda a tafe, wanda na gabatar da wanda na jinkirtas, wanda na ɓoye da wanda na bayyana, da inda na faifaye, da abin da kafi ni saninsa. Kai ne Ubangiji na, babu wanda ya cancanci bauta sai kai. Kaga kenan manzo Allah shine kuduwa a gare mu. In ne manzo Allah yana neman gafarar zunubinsa, to ba wanda bai kamata ya nemi gafarar zunubinsa ba. Wanda zai ce to ai ni ba da zunubin, babu shi. Domin zunubi ba sabon Allah fa ɗaya zunubi ba. In Allah ya umarce ka da yin abu, za ka yi shi, za a baka maki. In dai baka samu 100 cikin 100 ba, to kana da sauran zunubi, saboda ka kasa. Ibn al-Qayyim ya ce kuma duk duniya ba a samu wanda ya ci jarabawa Allah 100% ba sai Annabi Ibrahim. Shine Allah ta'ala ce: wa Ibrahim alladhi waffa, akmala, faza, najaha mi'atan fil mi'a. Ya ci jaraba 100%. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Cip cip cip, ya ci jaraba cip cip cip, shi ɗaya haka nan. To kaga duk da sallar da muke kenan, da mun gama mai za mu fara cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda mi? Saboda in akwai inda bai cika ba, Allah ya haƙuri ya cika mana, Allah ya fi mana. Don haka kowa na da zunubi, kowa na neman gafara. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ce: ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marra. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku nemi yafiya Allah. Ni ɗin nan fiye da sau 70 nake roƙon Allah gafara ga wani. Wato kenan ba wani motsin da manzo Allah ke bai nemi gafara Allah ba. In ya zauna ya istighfari, ya tashi ya istighfari, ya ci abinci ya istighfari, ya yi sallah ya yi istighfari, ya yi magana da mutane ya istighfari. Duk da majalisi in zai rufe sai ya ce: Subhanakallahumma rabb, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. In ya gama sallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In ya kwana yana sallah, Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum. Ya kwan sallah kuma da alfijir da sahur kuma yana istighfari. So kenan rayuwar mumini ko yaushe ana so ta zamo tsakanin hailala da istighfari. Akwai hadisi a Musnad na Imam Ahmad wanda Abdullahi ibn Sarjis yake cewa na zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ci abincinsa. Wato manzo Allah ba marowaci ba ne. An je gidajen su ba ya cin abinci. Manzo Allah ya ɗauko abinci suka ci. Fa qultu ghafara Allah laka ya Rasulullah. Wato godiyar da ya manzo Allah kenan ta ya ci abincinsa. Sai ce Allah ya gafarta maka ya manzo Allah. Fa qala walaka, kai ma Allah ya gafarta maka. Fa qultu astaghfara laka. Mai ruwaya shine Asimul Ahwal. Sai ce Abdullahi ya roƙan maka gafara? Qala na'am walaka. Ya roƙan min gafara, kai ma ya roƙan maka. A wata ruwaya walakum, kuma sauran musulmi duk ya roƙan muku. Sai karanta wannan aya, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat. Zaka mu yan gata ne, ba wai mu yi wa kanmu kadai ba, manzo Allah ma ya mana, ya roƙan mana gafara. Mummunai maza da mata duk annabi ya roƙan mana gafara. Wato ba wata al'umma marhuma wadda Allah ya ji kanta kamar al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya san ba mu iya yi sai ya ce a ɗauke mana, ko kuma a bashi dama ya yi mana. Kaga rago biyu ya zo da su ko? Ya yanka ya ce haza li Muhammad wa ali Muhammad. Ya yanka wani ya ce haza li ummati Muhammad. Man lam yudhhi minhu, duk wanda bai samu yin layya ba yana ciki. Da haka ya kutu zurai wanda ba ku shirya ma layya ba, kuna cikin layyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In fa ba ku da hali, duk wani tuzuru, ina Abdurrahman bai taho ba yau ko? Akwai tuzurai yan kasuwa masu hali wanda ko rago 10 ake yanke suna da hali. To in kana da hali ka yi, amma in baka da hali ka shiga layar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka za a zo alkiyama, ya zo ya yi tsaye kan siradi yana neman ceton Allah ya bari mu tsallake. Saboda duk da ruwan alkausara ba a sha sai an tsallaka siradi. Akwai aiki gaban mu fa jama'a ba, akwai aiki. So isa aljanna wallahi tafiya ce mai yawa, amma guzurin anan yake, gashi nan muna ɗauke da shi gaba mu. Kaga azumi babu kamarsa wajen hana ka halaka, ya hana ka yin sabo. In ka yi sabon an yi ma hukunci, ya cece ka, hana ma zuwa wuta, sannan ya taimake ka wajen tsallaka siraɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in an zo hisabi shi zai zo yana duba yadda aka yi mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake so a yi hisabin ma shi zai je ya nemo entrance wurin Allah, ya ce Allah ina so ka yi haƙuri ka yi hisabi, saboda da na ƙware da mugu kowa na cikin wahala, yanzu a dai yi hisabi. So muna cikin alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duniya da lahira. A nan duniya ma an halaka al'ummomi, amma saboda alfarman annabi mu an ce ba za a halaka mu. Shi yasa za ka ga mutum ya saki jiki ya yi abin da yake so kuma Allah ya ƙyale shi. Alfarman annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam yake ci. Akwai hadisi a Musnad na Abu Ya'la daga Abubakar Siddiq radiyallahu an, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bila ilaha illallah wal istighfar fa akthiru minhuma fa inna iblis qala innama ahlaktu an-nasa biz-dhunub wa ahlakni bila ilaha illallah wal istighfar falamma ra'aytu dhalika ahlaktuhum bil ahwa fahum yahsibuna annahum muhtadun. Shege shedan ba ƙaramin mugu ne. Ku lizimci la ilaha illallah da istighfari, ku yawaita su, domin shaidan ya ce abinda na halaka mutane da shi shine zunubi, abinda suke halaka ni da shi shine la ilaha illallah da istighfari. Yace to da naga haka sai na bullo musu ta wani wuri, sai na gwada musu al'ahawa bid'o'i, fahum yahsibuna annahum muhtadun, ba za su tuba ba.
Sai su yi ta zaton daidai suke, su yi ta ƙara zaƙewa suna yi, alhalin bisa hanyar shaiɗan suke. Mugu ne ba na wasa ba. Shi yasa in baka kula ba da sauƙi zai halaka ka. Allah kai muna kariya da gare shi. Da akwai hadisai masu yawa da ke nuna muhimmancin waɗannan zikirai guda biyu, la ilaha illallah, afdalu zikri la ilaha illallah. In dai ba tilawa alqur'ani za ka yi ba, to mafifici abin da za ka yi shine la ilaha illallah. To da shaiɗan ya ga wasu suna sha'awar zikiri kuma la ilaha illallah sun sa ta gaba, sai gunce masu ita, sai mai suna hu hu illa hu illa hu hu hu. Haka ba kalmar shahada ta suke ba. Sai ya nuna masu cewa akwai ma yadda za ka yi ka yi da sauri, kafin wani ya yi la ilaha illallah bakwai, kai ka gama 100. Saboda kaga gugunce ta ne za a yi ta yi. To Allah zai ba da lada akan wannan? Kaga bid'a ce, ba zai bayar. Wasu ma sai ce musu ai wannan la ilaha illallah zikrul amma ne, amma zikrul khasa shine Allahu. Da kai ta faɗin Allahu Allahu, in ka ce haka ba kai zikiri. Don ba Annabi sallallahu alaihi bai karanta da mu abauta da abautan ma Allah da kiran sunan sa kaɗai ba. Duk da ya Allah da kuke zana cewa ba zikiri ba ne. Ya Allah babu inda Annabi sallallahu alaihi karantar da ya Allah. Abin ya Allah matsayinsa Allahumma. To sai kai ce Allahumma Allahumma Allahumma, me kai? Ya Rahmanu ya Rahmanu ya Rahmanu. Yanzu kaga har wuri da za ka ce ka je ka ya latifu dubu kaza, ya azizu kaza, ko ba haka ba? Duk ba sunna ba ne, bidiya ne. Abin da nan sa su karantar wajen zikiri shine jumla mufida, ko a tsarkake Allah, ko a girmama Allah, ko a ɗaukaka Allah, ko a roƙi Allah. Zaka in zaka ce ya Allahu ko ya Latifu, haɗa shi da biɗan buƙatarka. Ya ganiyu aghnini, ya Wahabu habli waladan salihan, ko ba haka ba? Ya Ghafuru firli, ya malikal mulk tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka sa in ci zaɓe. A ni ba dan takara ba ne, ba wani zaɓe da nake yi. Takarar da nake yi na riga na yi ta kasayya kuma na kada wanda nake kayarwa kuma na ci, na wuce wurin yanzu. Ina ba ku misali ne kawai. So in za ka kira Allah, ka kira shi da jumla. Shi yasa duk zikirin manzo Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, haka Allahumma ighfirli, Allahumma hdini, Allahumma ij'alni kaza kaza. Kun gane? Haka annabawa, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, rabbi ighfirli wali walidayya wali man dakhala bayti mu'minan. Duk inda ka ji rabbi ko Allahumma, addu'a za su yi mai ma'ana. Amma ka ta ya rab ya rab ya rab ya rab ya rab ya rab, ya gani ya gani ya gani ya gani ya gani, duk ba zikiri ba ne wannan, bid'a ne yin wannan. To ita la ilaha illallah duk cikin zikirora ba kamar ta. To su sufaye in suka yi zurfi sai su kasa ta uku. La ilaha illallah zikrul khas, zikrul amma, gama gari kenan muka la ilaha illallah. Khassa sai su yi Allahu. Su khawasul khawas su hu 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 hu. Akwai a wayata akwai wani zikiri da in kuka ji shi da duk sai kun yi ta dariya. Bai dace masallaci a irin wannan zikirin, amma duk wanda yake so in mun fita zan tura mashi, za ku yi mamaki. Kuma ana tuma, ana kirewa, ana faɗuwa, ana shi kuma yana can tsaye da lasfika yana ta rera, su ku suna ta kirewa suna faɗuwa. Wannan ba addinin Annabi Muhammad ne ba sallallahu alaihi wasallam. Yayi kama da komai amma banda addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya ce wastaghfir lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum maswaakum. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mana addu'a mu a matsayin mu na mummunai na da da na yanzu. Haka mu ma yana cikin abin da aka neme mu Mu yi istighfari ga waɗanda suka gabace mu na mu'mini. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Don haka kullun daidai ne mu roƙa Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Idan kai haka, kai ma ka taimaki kanka, domin za a baka falalar kayi addu'a ga kowane ɗaya daga cikin muminai maza da mata na da har zuwa inda kake, daga Annabi Adamu zuwa yau. Ka ƙwaya mutu ya riba ko? Mun yana nuna yadda Allah ke son muminai, ta yadda Annabi ya umarta ce ya roƙan mana gafara. Don haka ni na san za mu samu gafara, domin in bai son ya ba mu gafara ba fa mu ba, ce annabin mu ya roƙa mana wanda ya fi kowa. Kuma bai tsaya nan ba, ya ce ma mala'iku su ma su roƙan mana ko? Wa yastaghfiruna lil ladina amanu rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adhab al jahim rabbana wa adkhilhum. Bas tsaya ga roƙan mana istighfari ba, roƙan mana gafara ba. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul Hakim. Wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimta. So Ubangiji yana son mu kuma yana so ya gafarta mana. Don haka duk dalilan da za su samu gafara, Ubangiji yana yin su. Duk ƙofofin da za mu shiga mu samu gafara, yana da su. Don haka ya ce mu roƙi gafara, ya ce mu su roƙa mana gafara, ya ce Annabi ya roƙa mana gafara, ya ce mala'iku su roƙa mana gafara. Shin jama'a, in bai sun gafarta mana yana ce haka? Haka insha Allah za mu samu gafara, amma mu dage ga roƙo. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ya san jujjuyawa ku da rana wajen neman abinci, ya san komawar ku masauki da dare domin ku yi bacci ku huta. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ya san wato abin da kuke yi a nan duniya, ya san makomakku a lahira. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ya san juye-juyenku na duniya, ya san makomakku cikin kaburbura. Wanda duka fassarori ne da malamai suka yi daban-daban. Wa yaqulu alladhina, na'am.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura. Wanda suka yi imani suna gaggawa, suna ce ina ma za a saukar da sura wadda za ta ba da umarni a yi jihadi. Wato yan gaba dai gaba dai ke suna zanzari, yaushe za a ce mu yi jihadi? Matasa ke. Fa idza unzilat suratun muhkamatun, ya ka saukar da sura wadda aka tilasta yin aiki da ita, wa dhukira fiha alqitalu, aka ambaci yaƙi a ciki, ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilaik, zaka ga waɗanda suna da cuta a zukatansu suna ƙura maka ido, nazar al-maghshiya alaihi min al-maut, irin kallon wanda aka kayar za a kashe shi. Ya kake zato idanunsa suke? To da an fara maganar yaƙi, masu curuta ga zukatansu, wanda ba su yadda rayuwarsu ta cancanci su ba da ita saboda Allah ba, sai su fara sake idanu suna kallon manzo Allah. Allah ya ce fa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf. Abin da yafi cancanta da su, ina ma su yi da'a, su yi magana mai kyau, su ce sami'na wa ata'na. Fa idza azama al-amru, idan lamari ya tabbata, aka riga aka tada tutar jihadi, aka kada gangan yaƙi, aka busa usur, kowa ya fito, falau sadaqullaha, a wannan yanayi da sun gaskata Allah, lakana khairan lahum, da yafi musu alkhairi.
Jama'a, babu jarraba irin a ce fita ka ba da rayuwarka. Kuma shi yasa Allah ya yawaita jinjina masa, jahadu bi amwalihim wa anfusihim walladhina amanu wa hajaru wa jahadu. Ubangiji na ta magana sun yi jihadi, sun yi jihadi, sun yi jihadi. Saboda me? Saboda babu abin da adda wahala kamar ka ba da rayuwarka. Wani su fa yana ango aka busa usur ɗin jihadi, kuma yana zani guda da amarya, kuma ya fara yin abin da ango yake buƙatar yi da amarya, amma da ya ji wannan kira haka ya ture zani ya tashi, ya saba takobinsa, ya ɗauki sulkensa, ya riƙa garkuwa, ya ce matarsa ina zuwa. Kuma a can aka kashe shi. Sunansa Hanzala. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a je a tambayi iyalinsa me ya faru da shi. Na ga mala'iku suna yi masa wanka tsakanin sama da ƙasa. A cikin kunya da jawo zani ta ƙarfe fuska ta ce lalle da janaba ya fita. Bai samu lokacin yin wanka ba saboda lokacin jihadi ya riga ya kama. Ka ji masu son jihadi da gaske tsakani da Allah. Shi yasa Allah ce minal mu'minina rijal. A cikin mummunai akwai maza. In ka jance mutum namiji ne, ana nufin namijin jarumi. Sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah. Fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa an kashe shi, akwai wanda suna nan suna jira. Kai, yan Shi'a ba su da kirki. Suka ce wai da wayanda suka gaman da masu jiran duk ƙarya suke, munafukai ne. Kuma Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su taɓa canzawa ba. Yan Shi'a suka ce a'a, wallahi sun canza. To ku za mu gaskata ko Allah? Fa hal asaitum. To wannan lamari a yau dai gashi nan.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Fa hal asaitum, ya kuke gani, in tawallaitum, in kuka jibinci al'amari, in aka ba ku mulki, kuna taɓaɓatu cewa a yi jihadi, a tsaye da gwamnati, a ba mu a gani za mu yi gyara. To ya kuke gani in aka ba aka jibintar da ku, an tufsidu fil ardi, kuma sai ta kama kuka ta ɓanna a cikin ƙasa, wa tuqattu arhamakum, kuka yanke zumuntarku? Ko kuma fa hal asaitum in tawallaitum, ya kuke gani in kuka ba da baya? Duka malamai sun fassara. Tawallaitum yana ɗaukar ma'anan wilaya, yana ɗaukan tawalli, juyawa da baya. Wato akwai wanda kullum yana zanzari, mutuwa daɗi, amma da ya ji tiyagas sai ya zura da gudu. Tiyagas fa. So da yawa inda sun fi kiran jihadi, in jihadi ya zo irin su ne ba su iya ba. Za ga mutane shiru-shiru kamar abu bai dame su, radda fitina ta tashi za ka gane su ne jarumawan. Don haka jarunta ba daga kaihin baki take ba, cikin zuciya take. Kuma jarumi a zuci, idan lamarin jarunta ya kama za a gane. Allah ya ce to babbar ɓanna ce a baku shugabanci, tufsidu fil ard, ku yi ɓanna a cikin ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanke zumuntarku. Babu abin da adda muhimmanci a sadar a duniya kamar zumunta. Alladhina yasiluna ma amara Allah bi an yusal wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata, har zuwa ƙarshe. To sai Allah ya ce mai game da masu yankewa? Alladhina yaqta'un walladhina yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Haka yana ci wanda ake la'anta wanda yake yanke zumunta. Saboda haka duk wanda Aka haife ku tare, kuka fito ciki ɗaya, kuka fito zariya ɗaya, kuka fito dangi ɗaya, zuri'a ɗaya, to Allah ya kulla alaƙa ta duniya tsakaninku. Kun musulmi ne ko ba musulmi ba, wajibi ne ka kyautata masa, wajibi ne ka yi zumunta da shi, wajibi ne ka masa fatar alheri. Na daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa rayuwa ta yi tsawo, ta yi albarka, shine a sada zumunta. Idan Allah ya rubuta maka shekaru 50 duniya, da sada zumunci yana ya ƙara maka 15 ko 20, sannan yana sa musu albarka. Sannan na daga cikin abin da ke lalata rayuwa ya kawo saurin mutuwa shine yanke zumunci. Saboda haka zumunta muhimmiya ce. Makalkale ma al'arshi ta inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta makalkale, Ubangiji ya ce me aka yi? Ta ce maqamul aizi bika, ina neman tsari da kai wanda zai yanke ni. Sai Allah ya ce to ba ki yarda duk wanda ya sadar da ke in sadar da shi da rahamata, wanda ya yanke ki nima in katse shi ya fada ya wuta? Ta ce na amince, na amince. Saboda haka duk wanda ya zama dan uwanka ba ka da makawa, ya riga ya gama da kai. Wani ya ce manzo Allah, dan uwana yana musguna min, ina kyautata masa, yana cuta min, ina masa alkhairi, in ya faɗi mummuna in faɗa masa kyakkyawa. Manzo Allah ya ce to haka ya kamata ka ci gaba. Ya ce manzo Allah ba zai yi ni ma in rama ba. Ya ce za ku zama ɗaya kenan. Saboda ka laysa alwasilu bil mukafi. Wanda ya kira ya ma barka da shan ruwa jiya, ka kira kai masa barka da shan ruwa yau, ba shine ka sada zumuncinsa ba. A wanda tun farkon azumi bai kira ka ba, ka ce kai jama'a, bai kamata zumunta ta yanke, bari in kirawa ne, ko kuma in tattaka in je in isko shi har gida. Yana daga cikin dalilan sada zumunta idan abubuwa na murna ko na damuwa suka faru. Don haka yana cikin sunna idan farin ciki ya sa mutum a tattaka isko shi a yi masa murna. Ya yi aure? Akwai abin farin cikin da ya wuce wannan? Ko babu samari kusa kenan? Na ce akwai abin farin cikin da ya wuce yin aure? Daga shi sai me? Sai haifuwa. To duk wani alheri in ya same ka ko kuma sharri ka kubuce masa, tsautsayi, an yi accident ka fita lafiya, an yi fashi ko kidnapping Allah ya kuɓutar da kai. To duk wani abu wanda ne na murna ne da farin ciki yana cikin sada zumunci a taya mutum murna. Haka abin damuwa, an yi wa mutum mutuwa a masa ta'aziyya, ya yi rashin lafiya a duba shi, ya samu hatsari ko tsotsayi ko kariyar arziki a jajanta masa kuma a taimaka masa. Duk wannan yana cikin sada zumunci. To amma babban sada zumunci shine ziyara. Mai bi masa shine tuntuɓa, ka aika saƙo. Da wasiƙa kawai ake yi, yanzu kuma kana zaune za ka buga ma mutum duk inda yake kuyi magana. To duk wannan yana cikin nau'i na sada zumunci. To waɗanda suka yayyanke zumunta su, Allah ce ulaka allazina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah ya la'ance su, suna barna a cikin ƙasa, suna yanke zumunta. Fa asammahum wa ama absarahum, sai Allah ya kurumtar da su sannan ya makantar da ganin su. Saboda haka babban hatsari ne mutum ya zama yaɗa barna, babban hatsari ne mutum ya zama yanke zumunta. Idan har za ka yi ɓanna to ɓoye ka yi a barka kai kaɗai, amma in ka tallata ta to ka riga ka shiga hatsari. Afala yatadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Innal ladhina
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Da ka sake karanta ta ka tsaya kan alhuda sai ka raba ta da shedan.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Ma'ana ba ta ta haka ba.
Yawwa.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
فكيف إذا
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
ذلك
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika waɗanda suka ba da baya alquran nan, afala yatadabbaruna alquran? Allah ce ba su tsaya su yi tuntuni, su yi nazari, su yi tadabburin alqur'ani, su dudduba ma'anarsa. Am ala qulubin aqfaluha, ko akwai kwaɗuna da aka kulle zukatan su? To da baya tadabburin alqur'ani, zuciyarsa tana toshewa. Kuma da mutane sun yi tadabburin alqur'ani, duk alkhairan duniya da sun gano a ciki. Duk inda sannan da suna tadabburin qur'ani, da qur'ani ya cika zukatansu da imani, sannan ya cika zukatansu da yaƙini, sannan da ya kai su duk inda suke buƙata. Zaka alqur'ani shine kundin mu al'ummar musulmi. Kamata ya zan shine abokin firar mu duk inda muke, kuma muna yi muna nazarin abin da ya kunsa na ma'ana. Wannan ko ba zai yi ba sai ana sauraron tafsirin alqur'ani. Sannan Allah ya ce innal ladzina taddu ala adbarihim, hakika wanda suka yi ridda suka ba da baya, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaytan shine ya gwada musu wannan kuma shine ya musu shiftarsa. At-taswil shine at-tazyin. Shaytan ya ƙawata maka abu, ya nuna maka yayi daidai. Na san da dama waɗanda suna kan musulunci, a dalilin neman aure mace sai ta juya su zuwa kafirci. Babu taɓewa kamar wannan. Abin da ya fi ban tausayi da ban al'ajabi shine wata a wata jiha da ta aure wani babban mutum, ta mayar da shi kirista, kuma ɗan liman ne, ɗan liman ne babba, ya koma yana zuwa coci. Ta dawo, ya dawo ya mutu, ta gada dukiyar, sai ta aure wani musulmi kuma ta musulunta. Suna nan tare yanzu haka. Ƙwarai kuwa, ita ta yi ribas. Akwai wani makamanci wannan, shi ma baban shi babban mutum da ina jin sheik ne shi ma. Shi ma wata mace ta ja shi baya da mai da shi kirista. Ita kuma yanzu yana na ya maka mata wata kishiya da ƙasar Turai, amma suna nan tare. Ta ci bulus, sun ci wahala su duka, in dai ba Allah ya nuhe su da shirya ba, kuma muna fata Allah ya nuhe su da shirya. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. Allah ya ce wannan saboda su wayannan da suka yi ridda sun ce ma waɗanda suka kyamaci abin da Allah ya saukar, sanuti'ukum fi ba'd al-amr, akwai inda za mu yi muku da'a, akwai inda za mu dace da son zukatanku. Wallahu ya'lamu israrahum, Allah ya san abin da suke boyewa kuma yana shirin bayyana shi. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, ya za su yi a lokacin da mala'iku za su karɓi rayukansu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna bugun fuskokinsu da duwawunsu. Wato wannan ya nuna wata irin azaba ce mala'iku suke yi makafiri lokacin da yake mutuwa. Kai da jin an mari mutum ga fuska sannan an buge shi ga duwawu, kaga akwai azaba wurin nan. Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Allah ce wannan saboda su sun bi abin da ya fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu, sun kyamaci yarda Allah, abin da Allah ke so su ba su son sa. Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bice ayyukansu, ya lalata su, wargaza su, ya mai da su haba'an mansuran. Don haka sai suka yi ridda suka koma inda Allah baya son komai nasu.
An ce a da sahabbai zaton suke yi duk aikin an yi shi ya tabbata, sai da Allah ya saukar da wannan aya da kuma ɗayar da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum. Sai suka gane shi aiki na iya lalacewa bayan gama shi, amma yana lalacewa ne da ridda ko kuma da rusa shi. Akwai aikin da za ka yi ka rusa ladarsa duka ko sashi, kamar sai ka yi sadaka a ɓoye, kusa ladarta daban ce, sai ka fito kuma ka fili ka faɗi, kaga ka fito daga ita, daga sadaqatu sirra ta komi me sadaqatul jahari. To akwai abin da ke bata aikin gaba ɗaya, ka yi sadaka, sadaka ya gori, ashe ba ni ne na baka abinci ba, shikenan ka rusa ba da abincin naka, ladar ta tafiyarta. Ita kuma ridda gaba ɗaya take rusa dukkan ayyuka, duk abin da mutum ya yi gaba ɗaya za a ƙone takardunsa na alkhairi. Am hasiba alladhina fi qulubihim.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Am hasiba alladhina A'a, daidai daidai muke.
أم
Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun, Allah ya ce ko dai wa'anda ke da cuta a cikin zukatansu suna zaton Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai fitar da boyayyun abubuwan da suka kimsa a zukatansu ba. Wato munafukai da ke da suke ma addini suna zaton Allah zai ƙyale ba zai bayyana ba. Kusa ai lokacin da ba wanda ya san munafiki sai dai a kirdado, amma Allah ya rinka faɗin sifofinsu guda guda har ta kai ba da an ga munafiki ana gane kai, har ta kai ma manzo Allah sallallahu alaihi yana furta sunayen wasu daga cikin munafikai. Amma da Allah ta'ala ya ce wa min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi, Allah ce la ta'rifuhum, baka san su ba, la ta'lamuhum nahnu na'lamu, baka san su ba, mu muka san su. To amma daga baya sai Allah ta'ala ya ce wala ta'rifunnahum fi lahnil qawl, magana su ma za ta bayyana su wane ne. To haka aka san su a hankali. Cuta in ka ji Allah na maganar cuta a zuciya ɗayan biyu ne, ko dai cuta ta shubha, rashin ganewa. Babu abin da ke cuta mutum kamar yanzu bai gane gaskiya ba, sai zai yana kirdado, yana hauma hauma, yana buga buga cikin bata, yana ɗaukar gaskiya yake yi. Ko kuma shahawa, su ne a hawa, yanzu a ransa ga yadda yake so, saboda haka dole gaskiya ta juya zuwa ga abin da yake so. To wannan shi ma babban ɓanna ce. Walau na sha'u la'araina kahum, Allah ya ce da mun so mu ce wane da wane da wane munafukai ne, fala araftahum bisimam, da ka san su da alamomin su, wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, za ka san su daga salon maganar su. Domin mai gaskiya ke warwar kana gane makaryaci ne. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah ya san ayyukanku, ba abin da ke boyewa gare ku. Haka wala nabluwannakum, za mu jarabce ku, hatta na alamal mujahidin minkum. Yayin ba karanta ta ba, ba ita ce na so ka karanta.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Wala nabluwannakum, Allah ya ce kuma wallahi za mu jarabce ku, za mu gwada imanin ku don mu bayyana haƙurin ku, hatta na alamar mujahidin minkum, har sai mun san masu jihadi a cikin wasabirin da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, za mu gwada labaranku, za mu gani waye zai yi kuzari, waye zai yi kasala, wane ne zai himma, wane ne zai rafa shi. Saboda haka Ɗan adam baya rabuwa da jaraba ta Ubangiji. Dokokin Allah dukansu jarrabawa ne. Yanzu da Allah ta'ala ya jarabce mu da cewa mu yi azumi duk Ramadan, ba ga Ramadan ya zo ba? Duk wanda ya karɓa kira ya ci jarrabawa, wanda bai karɓa kira ba kuma ya faɗi. To haka dukkan ayyuka na ibada, amma babu kamar jihadi. Cewa Allah ya umarce mu da mu isar da addini nan ga wasu, mu ɗaukaka shi, mu bayyana shi, mu darajantar da shi. To wannan abu ne mai wahala saboda ya shafi rayuwa. Mun samu matsala farkon karatu ta kayan sauti, mun makara da ya sau da haka dole za mu kwana anan, duk da ba ne kamata mu kwana ba. Amma akwai tambaya biyu ina jin da aka kawo farkon karatu, bari mu karɓa su. Wani ce, a karɓa kallawa, shin ko shugaba na harkar siyasa na samun lada ko shugaban mulki? Kana so ka shiga siyasa ne mai tambaya? Kana so ka shiga harkar mulki ne? To ka shirya. Harkar mulki abu ne mai daɗi, amma abu ne mai hatsari. Abu ne mai lada, amma abu ne mai tattare da rikici. Za ka hange shi daga nesa ka ɗauka ce abu ne mai sauƙi. In ka kalli clips ɗin shugaban ƙasarmu na yanzu can baya, sadda ana ɓarna yana kallo yana cizon yatsa, a bani dama in gyara. Yanzu da ya shigo haka, haka ta tabbata, ya gano abin da wahala. To duk wanda zai shiga harkar mulki ya shiri, wahala gare ta. Amma inda za ka karɓi mulki da haƙƙinsa, ka tsaya ka yi abin da ya kamata, babu wanda zai samu rahama Allah kamar ka. Saboda da sa hannu guda za ka taɓa rayukan miliyoyin mutane. Da sa hannu guda za ka iya kawo mutane maslaha, ka kawo musu sauƙi, ka kawo musu alkhairi. Sannan da kau da kai ka shige gidanka kai kamar baka san abubuwa na faruwa ba, za a iya zubar da jinai nan da za a tambaye ka su. So mulki hatsari ne da shi, amma yana da alheri in ka riƙa shi da gaske. Shi yasa da wani ya zo yana jayayya da Sayyidina Muawiya, har yana tsananta masa magana, sai ce kai shi saurara, kana da zunuban da kake neman gafara Allah gare su ko babu? Ya ce ina da su mana. Kana da ayyukan lada da kake fatar samun rahama Allah da su ko babu? Ya ce ina da su mana. Ya ce to me yasa zaka fi ni ƙaunar rahama Allah? Wa wallahi inni la ali ma la tali. Allah ya jibinta mai da bai jibinta maka ba. Ko kiran sallah an kai sai an jira na fito. In so in tsayar da mutane in makarantar da su, in makarantar da su. Ni ke tsaye da jihadi, dukiyar al'umma hannuna take, ni ka raba ta inda ya dace. In akwai mabukaci ni ake kawo ma, in akwai husuma ni ka warwarewa. Duk abin da ya rikice wuri na an kayo. To ina da ayyukan da nake wanda nake samun lada da kai ba kai talakan banza, ta shiga ba mutane wuri. Ba haka yace masa ba, don ba ba iri na bane, sanyin hali gare ni. Inda Allah ya jarabce da mulki za a sha waya saboda zafi gare ni. Sai ya bar ni wurin karantarwa, dole ya lallaba da mutane. Kamar inda gefen mulki nake za a sha waya. Wani abin masu mulki sun sai ta jan haushin su, in ga sassaucin yayi yawa. To sai da na Mu'awiya mutum ne mai sanyin hali matuƙa, kusan dai ba a taɓa sarki irinsa. Ban ce khalifa ba, sarki, ba taɓa sarki irinsa. Sai ce malam, makwabci na ne ke bani 2,000 a duk lokacin da ya zakka, kuma ina da iyali da dama. Shi ya halasta in mayar masa da zakkarsa? Wato ka raina abin da yake baka. Samu za ka yi dabara yadda za ka masa wa'azi a fakaice cewa ba haka ake zakka ba. 2,000 kan suna kana da iyali da yawa, ko shagalin ku ba ku iya abin nan, ko ba ku iya shagalin ku na yini guda, tunda ina jin kaza guda 2,000 take ko? To ina abin gyaranta, ina shinkafar da za a dafa mata, ina itace, ina kayan miya, ina su magi da gishiri. So gaskiya masu yin zakka irin haka ba haka ake zakka. Zakka abin da ake so ta rage raɗaɗin talauci, ba ka samu hanyar da kai masa da siya. Amma ba ni baka shawarar ka mayar, saboda yana yiwa nan gaba yana da niyyar yi ma abin kurai, kakka yi blocking hanya. Kakka zai irin wancan da na taɓa baku labari ko na rubuta abokin fira. Bayan ma littafi na fita, na ga wasu dramatizing ɗin shi. Yana fira gidan makocinsa suna ci abinci, sai makoci ya ce mashi wallahi wani talaka nake so in taimaka, amma shin da in saya mishi bus ya rika, in bashi kyauta ya rika zirga-zirga yana samun abin da ya ci da iyalinsa, da in sai masa ginannen gida don gidan haya yake, Wani kaga ya fi? Sai ce haba, talaka kace bai ce a'a, gare ba shi 10,000 ya ja jari. In ce maka, ya ce wala ranka ɗaya ba ya bai matalaka, wallahi ka bai matalaka duk kana ciya cewa. Ya ce habawa ne, mutum bai iyali kuma yana gidan haya, ni abin da ke so ko in sai mishi gida ya bar biyan haya, ko kuma in sai mishi bus in ba shi kyauta ya rinka transport yana sa su. Dan Allah ya kai ne su in taimaka masa.